Yau likitan ne ce za ki haihu. Muddin ba ki haihu ba ya ci uwarsa wallahi. Yanzu za mu je asibitin, ga ni ga ki ga cikin. In zuke cikin ma ya mai da shi jikin uwarsa zan gane. Haba. Ai kina haifewa sunan baba za a sa. Tunda shi ya alƙawarin yau. Yau alhamdulillah faɗuwa ta zo daidai da katifa. Ga mijinki.
Madam, me zan gani haka?
Wallahi yaya, gwaji ne.
Ba kai ka ce in bashi kulawa ba in ka tafi? Shine ni kuma da ka tafi na bashi duk kulawar da ya kamata.
Wannan shine kulawa da na ce ki bashi?
Gwaji ne. Sai muka je gurin likita. Muna zuwa gurin likita sai ce an samu karuwa, juna biyu ne da ita. Kaga cikin nan dan kankani ko wata 8 kenan, dan albarka za a haifa. Ya ce ta haihuwa namiji za ta haifa, ko ba kai faɗa ba? Shi yasa nace tana haifewa sai a sa sunan baba.
Babe, dan Allah ka siyo min ɗan goriba mana haka da taura da ɗan tamatsitsi.
Me? Dan ta matsitsi. Lalle notin kanki ya kunce, zan kwakwada miki mari a gurin nan.
Ka daina ɗaga murya, dan baba baya son ihu.
Allah da gafara, yi min shiru.
To yaya, gani ne ka a jawo mana abun kunya. Yanzu wannan baiwa Allah aka ce bata samu rabo ba, sai a ce kai juya ne ko a ce ita ce juya, ka jawo dangin ta zagi. Shi yasa na samu. Dakata yaya, kai ka manta kai fa soja ne. Kuma kana da aure, kuma kai ma da aka yi aure aka haife ka, kuma shi aure sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ya kamata a ce ka ba matarka kulawa. Eh, ya kamata a ce sojoji an dan ƙara musu kwanaki in suka zo gida ko domin iyayensu. Wani zai yi shekara 2 bai ga uwarsa ba, amma yana zuwa uwar ta sa mai albarka, sai ga an ƙara mai matsayi. Dama ko baka dawo zan kira ka wayan ka turo da kuɗin rago. To shi yasa ka daɗe baka dawo ba, ka daɗe baka dawo ba, ni ko na samu na dan kore iska. Wallahi kai kace wai ta bani kulawa, wai duk abin da nake so har abin da take bani a baki, kullum ma tare muke kwanciya.
Eh? To kin ga da ke da shi, wallahi duk kashe ku zan yi.
Babe, ka kashe ni? Kana cikin hayyacinka kuwa? Ina matarka kuma kai ka ce min in bashi duk kulawar da ya kamata, kuma ka zo ka ce min zaka kashe ni?
Yaya, ka rage ihu, kar ka sa.
Wallahi kashe ka zan.
Dakata! Kaka kashe shi dan annan Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam, ka kira da babban suna. Ka da masoyin manzon Allah, ka ga mai hankali.
Malam, kai waye?
Ni masoyin annan Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai, Allah ya tukan babu ku kaji. Allah ya saba muku ya kara ku kishiya doguwa. Eh, dan banza.
Shikenan. Kun ci darajar wannan sunan da ya kira. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mu duk abin da muke in aka ambaci sunan mana zuciyarmu tana sanyi domin albarkacinsa muke ci. Amma ban da haka wallahi sai na kashe ku dukanku. Amma yanzu ma ba zan bar ku haka ba. Za mu tafi da ku bariki. Za ku amsa query.
Yalla bayan an ce ban aka je barkin nan lilo ake sa mutum yana.
You are very stupid. Yi min shiru.
To yanzu ranka daɗe, me zai hana mu je gurin likitan mu tabbatar da cikin yana nan ko kuma barewa yi? Mu je asibitin da.
Shut up! You are very stupid. Ina magana kana faɗa min wani rubbish.
Thank you ma. La ilaha illallah wa ya quhuna.
Ce.
A'a, ba inda za mu je wallahi, mu je gurin likitan nan ya tabbata. Mu je goyani.
Ɗaukan min jakar ma ba zan ɗauka ba. Ɗauki.
Kai kuma ya ware dan hegiya.
Wuce mana mu tafi. Wuce. Oya. Wuce.
Girgiza baya baya karkada aika wasu, wallahi na ci banza.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi.
Allah ne ke bani tsari, addu'ar mama na tasiri, in na fara bani bari, bana ganin tsakanin kai.
Hello honorable.
Ina ji, da wa nake magana ne?
Sunana Baban Tinkiya. Ka manta ni kenan.
Alhaji, wai waye wannan?
Ka manta mu ne muka yawan neman zaɓe da kai campaign.
To, dan jagaliya da muka yi yawan neman zaɓe da kai, ba mun ci zaɓen nan ba ne wai? Ina kuma na sallame ku.
Kai mana alƙawarin cewa an ka ci zaɓe ba kawo takardun mu zaka neman mana aiki.
Wani mara kunyan ne wannan?
Mu dai ba mun ci zaɓe ba? Mu fa kaga rai ba a bakin komai yake ba ranar biyan buƙata. Kaga, kada ka ƙara kira na. In kuma ka ƙara kira na wallahi na ci ubanka don uwarka.
Ni ma uwarsa zagina ne wannan.
Yanzu wani honorable har wani munafiki ake samu a kusa da kai, wani karan banza yake zagi na.
Don uwarka, don uwarka, don uwarka, matsiyacin banza, talakan banza, talakan wofi.
Ka gama zagin nawa?
Eh, na gama. Ko za ka rama ne in sa a ɗauke ka har iyayenka don ubanka?
To ina so in sanar da kai cewa mun yi kidnapping ɗin uwarka.
Eh?
Kai me kaka nan wai? Wai kai ba na ce kai ka zo gurin nan ba sai da ka dawo?
Ai gadi kake yi.
Wai kuma yasa talaka na matsiyata ne ne?
Insha Allah in dai raina yana lumfashi a duniya, in Allah ya zan yi arzikin nan. Allah ne mai ba da arziki ba uban wani ba. Ga alhajin nan ya zo.
Ka gama zagin nashi?
Gashi yanzu jiya ya zo, gashi yau ma yanzu ka gan shi.
Alhaji, irin wannan da suke hana masu kuɗi taimako wallahi. Wannan yaron daga garin shi wallahi irin su ne suke da kabarin su aka binne su.
Duk yanzu dai ba wannan ba, ina saƙon da na aike. To wannan kuɗin da kake ji kake gani, dama kai zan ba ka jari, tunda bai kamata a ce ka ƙare a haka ba.
Gaskiya ne, Alhaji.
Kana garjejen ƙaton saurayi da kai ka ƙare a gadi. Amma yanzu shikenan, kai gashi.
Inna lillahi, Alhaji.
Sai su daga sama gasheshe. Alhaji, Allah ya sa mata ka tafi ai uku ta mutu. Ba a gina gobe da hasada.
Ana gina gobe ne da haƙuri,
juriya, aiki tuƙuru.
Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Ya Allah ka saba ga Annabi Muhammadu.